الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan daren na Lahadi a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, littafi da yake bayani game da hukunce-hukuncen gawa a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu tashi shafi na 7, inda malam yake muna bayani game da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ma al'ummarsa a lokacin da ya kasance sun rasa wani masoyi a cikin rayuwarsu. A lokacin da Allah ya karɓi wani ko wata a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, so manzon Allah ya sunnanta muna wasu sunnoni saɓanin sunnonin waɗanda ya kasance ba sa imani da Allah da kuma tashin alkiyama da kuma tayar da bayi idan sun mutu domin musu hisabi. Kamar istirja'i, mu kasance idan an muna mutuwa, idan mun kasance cikin wata damuwa, wata musiba, wani bala'i ya same mu, harshen mu ya yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'annan mu dinga yadda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara ya ƙaddarta. Ita mutuwa rubutacciya ce akan dukkanin wani raye a cikin duniya, mutum ne ko aljani, mala'ika ne ko dabba ne, kowaye a duniya, duk wani abu da ke da rayuwa yake rayuwa a nan duniya, kai har ta ma da cikin sama, mutuwa rubutacciya ce a cikin rayuwarsa. Su babban abin da ya zama wajibi shine mu yadda da tsarin Allah Maɗaukakin Sarki, mu yadda da hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan yadda da hukuncin Allah wannan fa da kuma istirja'i baya kore rashin zubar da hawaye. Idan an ma mutuwa ko wata musiba ta same ka, dan ka zub da hawaye, wannan baya kore cewa baka yadda da hukuncin Allah ba ko baka yadda da ƙaddarar Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wannan baya korewa. Wa hiznul qalbi, da kuma baƙin cikin da ke cikin zuciyarka, wannan duk babu laifi akan wannan. Abinda abba a so shine kururuwa da hargowa da ɗaga sauti da faɗuwa ana tashi da dinga dukan jiki saboda wata musiba ta same ka. Wannan shine abin da ya saɓawa littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika, a dalilin wannan ne ya kasance wanda ya fi kowa yadda da hukuncin Allah a cikin halittun duniya, kuma ya fi su yawan girmamar da godiya da yabo ga Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zubar da hawaye a lokacin da ɗansa Ibrahim ya bar duniya, dan tausayi gare shi da kuma jin ƙai ga wannan yaron da kuma sanyin zuciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Duk da zubar da hawayen da manzon Allah yi, bai ɗaga sauti ba, bai yi hargowa ba, bai dinga faɗuwa ba, bai dinga dukan jikinsa ba, bai dinga faɗin zantuka da ke fidda mutum cikin addini ba ko su raba shi da imani da Allah Maɗaukakin Sarki. A'a, zuciyar manzon Allah tana cike da ƙarfin imani da yadda da hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki. Haka ma da gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine abin da ake so a samu idan lokacin da wani ɗan uwanka ko wani masoyinka a cikin zuciya bar duniya. Ka dai san Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ka son shi, ya baka shi ko ka zauna cikin duniya ɗan lokaci kaɗan ko shekaru masu yawa, dan ya karɓe shi yanzu, me abin baƙin ciki a cikin wannan? Ya koma wurin wanda ke fi kowa tausayin shi ne a cikin duniya, shine Allah. Ka ku ga ko Allah ba zai cutar da shi ba, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai azabtar da shi ba, matuƙar matsawar ya kasance ya bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Asalus Sunna, al-Imam al-Albani yake cewa walamma kana kathirun minan nas al-yawm, yayin da ya kasance da yawa a cikin mutane na wannan duniyar na rayuwa a yau da suke rayuwa a cikin duniya, ba'idina kullal bu'd an hadihi sallallahu alaihi wasallam fil ibadati kulliha, yayin da ya kasance mutane da ke rayuwa a wannan zamanin sun nisanta, haƙiƙanin nisanta game da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ibadodi dukkaninsu. Wa minha, daga cikinsu akwai aljana'iz, harkar da ya shafi gawa, tun daga jinyar mutum, tun daga idan ya mutu yadda ake ƙoƙarin kula da shi, yi mashi wanka, yi mai likkafani, har zuwa a je a gina kabarinsa, a tura shi a cikin makwancinsa na haƙiƙa. Mutane babu ko shakka a yau sun nisanta kan shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin ibadodi. Babban abin da ya kamata mu sani shine ita ibada cikin addinin Allah, duk abin da aka ce ibada ne, Allah ya yi umarni da shi ko manzon Allah a cikin sunnarsa, dole ne ka yi ɗa'a, ka yi wannan aikin yadda Annabi Muhammad ya koyar da shi, tun daga sallah, tun daga azumi, haka ma da aikin hajji da zakka da aure da mu'amala, kasuwanci, komai da komai dole ka bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai malam yake cewa amma sa'ilin da ya kasance a yau mutane sun nisanci ƙoƙarin koyi da manzon Allah a cikin dukkanin ibadodinsu, ba za ka cin musu a cikin sallah suna yin sallah irin ta manzon Allah ba, son zuciya suke bi ma. Ba za ka cin musu suna aure irin na manzon Allah ba, son zuciya suke bi ma. Ba za ka cin musu suna aikin hajji ba irin na manzon Allah ba, son zuciya suke bi ma da abin da ransu yake saƙa musu. Ba za ka cin musu ba a cikin kasuwanci suna koyi da manzon Allah, suna bin sunnar manzon Allah, suna kasuwanci ala ilmin wa ala basiratin wa hujja, ba sa yi, son zuciya suke bi ma, ba sa bin sunnar manzon Allah. Idan ka bincika akasarin ibadodin mutane yau a cikin duniya ba a yin su kan karantarwa, kan shirya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ko duk ibadar da aka yi ta, in dai ba a yi ta kan shiryar manzon Allah ba, wannan ibadar aikin banza ce. Allah maɗaukakin sarki baya buƙatar ta, Allah maɗaukakin sarki baya son ta. Akwai wani cikin bayan Allah maɗaukakin sarki mai son addini da ibada da karatun addini, sai ya rasu ya bar duniya. Da ya mutu sai ɗan uwan shi na ilimi shi ma sai mafarkin shi, sai yake tambaya ta ya ka cimma rayuwar ce ta bayan mutuwa? Sai yake cewa wallahi al'azim bani ya tabbata ga duk wanda ya sani bai yi aiki da ilimin da Allah ya bashi ba. Sa'annan bani ya tabbata ga wanda yake ibada ga Allah ba akan ilimi ba. Kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, ba ƙaramin hatsari ba ne ya kasance kana yin sallah kawai yadda ranka yake saƙa maka. Ka yi ma kanka adalci, ki yi ma kanki adalci. Wannan ibadar da kake, dukkanin ibadodinka, wa ya koya ma ne? Shin kana yin su akan karantarwar manzon Allah ko kana yin su ne akan son zuciyarka? Waɗannan ibadodin da kake na addinin musulunci, ka fa san Allah ake masu, shi kuma Allah ba a bautar shi akan hankali. Ana bautar Allah ne kaɗai akan mai ilimi da basira, babu ko shakka. Da wannan ne kaɗai Allah yake karɓar bauta.
So in dai ya kasance zaka bauta ma Allah ba kan ilimi ba, Allah Maɗaukakin sarki ba ruwan shi da wannan ibadar taka. Baka sanin kayi aikin banza sai lokacin da ka waye gari a gobe ana ba kowa lada aikin shi. Kai da ka je kai aiki saboda bin son zuciya, sai ka je wurin son zuciya ka samu ladarka. Kai da kai aiki saboda bai son rayuwa ko saboda wannan aikatawa, wanda wannan yana aikatawa ne ba akan ilimi ba, wannan ba malami ba ne, ba masani ba ne, shi ma sai ka je wurin shi ka samu ladarka. Ibada da Allah yake ba da lada akan ta a gobe kiyama ita ce wadda aka yi ta akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin manzon Allah dole ne a cikin dukkanin mu'amala ta rayuwa, sannan shine tsira, sannan shine shari'a. Duk wanda ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da sauran bakin ciki a cikin duniya, bai da sauran bakin ciki a cikin duniya, bai da sauran damuwa a cikin duniya. A gobe kiyama su ne na kusa ga Allah, su ne waɗanda ke kasancewa makwabta ga manzon Allah a cikin aljanna. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Allah, ka ba mu ikon riko da sunnar Annabi Muhammad duk yadda zamani ya canja kuma duk inda muka samu kanmu a cikin duniya. Malam yake cewa yayin da ya kasance da yawa cikin mutane yau a cikin duniya sun nisanta dukkanin nisanta game da shari'ar manzon Allah a cikin dukkanin ibadoji, wannan ibadar kuma hatta da jana'iza, domin jana'iza karan kanta ibada ce, ibada ce, domin manzon Allah ya yi, Allah ya umarni da a turbuɗe mutum idan ya bar duniya, da abubuwa da yawa cikin wannan. Me yasa mutane suka kauce, suka ƙi bin shari'a ta manzon Allah a cikin ibadodinsu sallallahu alaihi wasallam? Bisababin sirafihim an dirasatul ilm, sanadi a sanadi a dalilin a sababin saboda sun kauce game da dirasatul ilm, shine neman ilimin addinin musulunci. Babu abin da ya sa mutane suka kau da kansu game da biyar manzon Allah da koyi da manzon Allah da riko da shiriyar manzon Allah a cikin harkar jana'iza da sauran ibadodi baki ɗaya, sai dan sun kasance sun kau da kai game da neman ilimin addini. Idan ba ka je ka nemi ilimin addinin musulunci ba, ta ya za a yi ka san yadda ake harkar jana'iza yadda ta zo a cikin sunnar Manzon Allah? Idan ba ka je ka nemi ilimi ba, ta ya za a yi ka san yadda manzon Allah yake sallah? Idan ba ka je ka nemi ilimi ba, ta ya za a yi ka san yadda manzon Allah yake aikin hajji? Idan ba ka je ka nemi ilimi ba, ta ya za ka san yadda manzon Allah yake sauran ibadodin shi baki ɗaya? Babu yadda za a yi. Domin ilimi ne kaɗai ke haskaka ma zuciya, ya haskaka ma rayuwa, ka iya fahimtar wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne a cikin addinin musulunci. Sai mutane sun kau da kai game da dirasatul ilm, neman ilimin addini, dirasa ta ilimi wannan fa ba sa tambayan malamai masana sunnar Annabi Muhammad. Sannan ko da an gaya musu, sukan sa son zuciya, ba za su bi abin da ya zo daga wurin manzon Allah ba. Sukan ɗauki bin sunnar Annabi Muhammad abu ne mai nauyi a cikin rayuwa, duk da cewa shine tsira cikin rayuwa. Ai da ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewa a cikin hadisinsa ingantacce cewa ita aljanna wannan fa an kewaye ta ne da abubuwan da rai baya buƙata, da abubuwan da rai yake kyamata wannan fa. Ita kuma wuta an kewaye ta da abubuwan da rai yake karkata zuwa gare su. Bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zama mai wahala ga zukatan da ya kasance babu Allah a cikin su, ga zukatan da ya kasance ba sa son haɗuwa da Allah gobe kiyama, ga zukatan da ya kasance ba sa son shiga aljanna. Himmar su kawai duniya ce. Bisa ga wannan, kada ka taɓa yadda a ce baka neman ilimin addinin Allah. Kada ka taɓa yadda a ce baka sauraren ilimi na addinin musulunci. Tafsirin Alƙur'ani ne, karatun sunnar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ilimin fiqihu ne, tambayoyi ne na addini, kada ka yadda a ce baka yi. At least duk wani ya kasance kila akwai wani malami da zaka saurari da zai fa'idantar da kai wani abu cikin al'amuran addininka. Kada ka yadda. Yau harkar neman ilimin addini, Allah Maɗaukakin sarki ya hore hanyoyin, ni'ima ce wadda idan ba mu yi amfani da ita ba, wannan damar ta wuce, babu ko shakka Allah zai tambaye mu a gobe kiyama. Sannan za mu zo muna da na sani a lokacin da ba mu da lokacin da ya fi irin wancan lokacin da ya kubuce mana a cikin rayuwa. Allah ya sauƙaƙe hanyoyin samun ilimi yau, kana a gida ko baka a gida, a ko'ina ka samu kanka wannan fami, za ka yi karatu lafiya ƙalau cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki.
Saboda Allah ya hore wa'annan ci gaban na duniya da aka samu a yau, ga talabijin nan a cikin gidaje, ga sunan kala-kala, manya-manya, ana ɗora karatukan malamai na bidiyo. Wannan fa ana yi, wannan zaka cimma da safe da wahala ka samu tashar da cikin Star Time ne ko DSTV ne ko waye waye ko a ina ne gabaki ɗaya, ba za ka cimma wani tasha ba wadda ake yaɗa sunnar Manzon Allah, tafsirin Alkur'ani, karatun hadisi, abubuwa da yawa, wasu darussa na rayuwa wannan fa sosai da suka shafi addinin Musulunci, koya maka rayuwarka wannan ta addini. Da wahala ka samu inda ba a karantar da wannan cikin da safe ne ko ina ko da yaushe zaka cimma akwai lokacin da ya kasance mai ansa wani malami yana karantar da addinin Musulunci. Haka ma cikin gidan rediyo ga sunan da yawa malamai karin kansu, a cikin social media ga sunan da yawa, a cikin masallatai, a cikin unguwanni, wasu ma a cikin gidaje. To me zai hana maka? Me abin da yake hana ma neman ilimin addini? Me abin da yake hana maka neman ilimin addini? Idan baka tsaya ka yi amfani da wannan damar ba a yau, wallahi al'azim za ka yi da ka sani cikin rayuwarka. Ita mutuwa wannan fa babu wanda fi ƙarfinta. Sannan ajali idan ya zama mutum wannan fa babu wanda yake ciwo a dakanta mishi. Kai waye ma kai da za a dube ka an zo ɗiban ranka har a baka lokaci? Baka daga baki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Mutane sun kau da kai ne game da rashin biyar shiryan manzon Allah saboda rashin neman ilimin addini, wala siyama musamman ma ilmal hadith, ilimin hadisi, was sunna, da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman ilimin hadisi, ilimin nan mai albarka mai daraja, wanda manzon Allah ya yi addu'a ga duk wanda yake nema ilimin shi. Manzon Allah ya yi addu'a ta Allah ya haskaka zuciya da rayuwa ga sha'anin duk wanda ya kasance yana ƙoƙarin neman ilimin sunna shi, neman ilimin hadisin shi, ya haddace shi kuma sannan ya isar da shi. Shi yasa duk wanda ya kasance mai yaɗa sunnar Annabi Muhammad ne, tun daga hadis hadda hadisan manzon Allah ne, karantar da su ne ga mutane, wa'azi ne kan hadisan manzon Allah, makarantun ne aka buɗe, majalisai ne aka buɗe na yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka cimma tsawon tarihi tun daga lokacin manzon Allah har zuwa yau, duk malamin da ya kasance rayuwa ta kan neman ilimin hadisin manzon Allah ne da koyar da shi da kuma aiki da shi, zaka cimma wallahi akwai haske cikin rayuwarsa, sannan bai da wata damuwa, sannan ba su wulaƙanta a cikin duniya. Wannan ƙa'ida ce. Ka je ka bincika duk wani malami da ka sani na hadisi, wallahi al'azim zaka cimma rayuwar shi akwai haske cikinta. Wannan hasken saboda me yake samu? Wannan addu'ar manzon Allah, nadarallahu ra'an sami'a minna shay'an, ko sami'a maqalati, ko sami'a minna hadithan. Ga ruwayoyi nan da yawa masu yawa wannan fa. Allah ka haskaka rayuwa da zuciyar da al'amarin duk wanda ya ji wani hadisi daga wurinmu, duk wanda ya ji wata kalma daga wurina ne manzon Allah, fa wa'aha, sai ya haddace ta kuma ya isar da ita ga wanda bai sani ba. Allah ka yi mai haske, ka yi mai albarka, ka buɗa mishi rayuwa, ƙofofin arziki, ƙofofin rahama, ƙofofin ci gaba, ƙofofin samun jin daɗi da rayuwa mai aminci a cikin duniya. Allah ka yi mai, inji manzon Allah. Wannan addu'a ce daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga wanda ya kasance na hadda hadisan manzon Allah. Shi yasa zaka cimma inda aka ci gaba akan sa yaro, bayan yaro ya haddace Alƙur'ani, ka gan shi yana hadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan hadda Alƙur'ani sai hadda hadisan Annabi Muhammad. Shine wanda yake bi ma Alƙur'ani wurin martaba. Kasancewar hadisi akwai wahala sosai haddace da iya karatun shi da iya bayanin shi, domin ilimi ne mai wahala sosai sosai. Amma Allah Maɗaukakin Sarki yakan sauƙaƙe shi ga bayi, ga wanda ya tsarkake zuciya ta da niyya, kuma sai ya samu abin cikin rayuwa. Shi yasa yanzu zaka cimma wannan a cikin Saudiya da yawa, zaka cimma akwai hilaq na malamai, majalisai da ake koyar da yara hiffazul wahyin, ana koya musu hadda wahayi guda biyu, kaga suna hadda Alqur'ani, kaga suna hadda hadisan Annabi Muhammad. Sai ka cimma yaro dan shekara 7 zuwa shekara 10 ya haddace Alqur'ani. La ilaha illallah. Allah ka azurta mu da mu da iyalanmu da irin wannan baiwa cikin rayuwa. Yaro ya haddace Alqur'ani tun daga farkon shi har ƙarshen shi, ga tilawa wannan fa mai ya iya karatun lafiya ƙalau wannan fa da sanin hukunce hukunci. Wani zaka cimma ba ma riwaya ƙwara ɗaya kaɗai iya ba, ruwayoyi da yana Alƙur'ani.
Sannan zaka cin mishi ya haddace Sahihul Bukhari, la hawla wala quwwata illa billah, ya haddace Muslim, ya haddace Abu Dawuda, ya haddace Nasa'i, ya haddace Tirmidhi, ya haddace Ibn Majah, ya haddace Musnadul Imam Ahmad bin Hanbali, wallahi alazim, ya haddace Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, Mu'jam al-Sagir nashi, ya haddace littafai da yawa. Wannan fa zaka cin mishi Sahihu Ibn Hibban ne ya haddace, Sahihu Ibn Khuzaima ne ya haddace, ga sunan littafai da yawa sun haddace, wallahi ƙananan yara 'yan shekara 7, shekara 10. Amma me yake faruwa ga irin tsarin ƙasarmu ne da mutanenmu kuma zuriyarmu? Su dai ka cimma wannan fa gashi nan ya fara harkar shaye-shaye, wannan ya koma harkar sace-sace, wannan ya koma kaza da kaza. Ya Allah ka shirye da mu, Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ba ƙaramin albarka ba ne hadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu, ka sa mu cikin masu hadda hadisan manzon Allah da kuma aiki da su da kuma yaɗa su. So wannan shine abin da ya shagaltar da mutane, ba sa karatun hadisan manzon Allah. Ce ake karatun hadisi rudani yake kawowa, karatun hadisi rikici yake jawowa. Saboda shi malamin hadisi fa, shi inda yake cikin rayuwa ce shine zai zo ya cimma ana abu kaza wannan na ibada, to da ya zo hadisi kwara ɗaya yana iya ɓata wannan ibada da ake kusan shekara 1000 ko shekara nawa. Saboda me zai ce wannan hadisin da ake amfani da shi bai inganta ba, kuma ba a aiki da hadisi da'ifi a sunnar Manzon Allah. Idan dai hadisi bai inganta ba daga Annabi Muhammad, ba aiki da shi. Wannan shine fahimta ta malaman sunna ga baki ɗaya, masana hadisi dukkaninsu sun tafi akan cewa alhadithu da'if la yuhtajju bihi wa la yu'malu bihi, ba a hujja da shi, sa'an nan ba a aiki da shi a cikin al'amura na ibada. Wannan shine tsari na malaman sunna, wannan shine tsari na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zaka ce malamai da yawa na hadisi wannan fa, irin su al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, irin su al-Imam az-Zahabi, da irin su malamai da yawa dai na hadisi wannan karan kansu, Allah ji kansu ya masu rahama. Mutane sun kawar da kai ne game da biyar shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta ga sha'anin gawa, saboda sun kawar da kai, sun mai da hankalinsu kan, wato sun kawar da kai game da neman ilimin addini, musamman ilimin hadisi da ilimin sunnar Manzon Allah. Wanki babihim ala al-ilmi madiyya, da kuma ruɗuwarsu da shigarsu game da ilmummuka na duniya. Zaka cimma babban himman mu a cikin rayuwa, mu da yaranmu da iyayenmu da manyanmu da kowa da kowa, shine ilimi na duniya. Wannan fa ilimin zamani, ta ya za a same shi? Zaka cimma sun mai da hankali kai ilimi na sanin kimiyya, ilimi na harkar lafiya, ilimi na harkar tattali, ilimi na harkar siyasa, ilimi na harkar kasuwanci, ilimi na harkar waye-waye. Shine kaɗai abin da muka mai da hankali a cikin duniya. Amma in dan hankali kan sunnar Manzon Allah ko hadisan manzon Allah ko Qur'ani wannan fa ko fiqhu, babu ruwanmu da shi baki ɗaya. Mutum nawa ne zaka ci mishi a wannan zamanin ya sha karatu sosai wannan fa na boko, ya yi zurfi a cikin shi, ta yi zurfi a cikin boko, har ta fara sa glass saboda yawan karatu littattafan boko wannan fa. Amma idan an dawo wannan da zaka miƙa mata Arba'unan Nawawiyya, hadisai ƙwara 40 zuwa 50 tatattu ingantattu na Annabi Muhammad, littafin al-Imam an-Nawawi, ba za ta yi karanta maka shi ba. Kaga wannan ba ƙaramar hasara ba ce. Rayuwar gabaki ɗaya an ƙarar da ita, an wulakantar da ita saboda mai neman duniya. Ba ta wannan jami'ar, baya wannan jami'ar, baya wannan ƙasar, baya wannan ƙasar ta wannan jami'ar, baya wannan wurin, daga wannan research sai wannan proposal, sai wannan kaza da kaza, sai wannan conference, sai wannan meeting, sai wannan waye, ya buga ya waccan ƙasar, kullum kan neman ilimin duniya. Babbar himma suke nan. Zaka cimma littattafai da yawa a cikin library shi nan fa, gingima gingima na harkar ilimin boko. Zaka cin musu na wannan fa harkar ilimin pharmacy, wannan harkar ilimin medicine, wannan harkar ilimin na physics, wannan harkar ilimi na technology, wannan waye waye. Amma ba za ka cimma ko da Ibnu Majah a cikin ɗakin shi ba, ba za ka cimma ko da Sahihul Bukhari wannan a cikin maktaba ce ba, kai ba za ka cimma ko da Akhdari ba wannan fa a cikin maktabar shi ba. Saboda me? Ruɗuwar su kai ilimi na me na zamani wannan sun fi mai da hankali kan shi. Shi yasa halka ta al'amuran gawa ba sani ba gabaki ɗaya. Da za a yi mutuwa a kira shi zo ya yi wankan gawa wannan fa, zai ce tsoro yake ji saboda bai taɓa yi ba. Da za a kira ta, tsoro take ji, ba taɓa yi ba. Saboda me? Tana can kullum rayuwar neman ilimin boko, kullum neman ilimin zamani, saboda dai ya za a ciyar da iyali karan kansu.
Wal amali, da kuma aiki, li jam'il mal, dan tara dukiya. Kullun zaka cimma babban ƙoƙarin su daman kan bokon shine ya waye gari ya kare samu wani white collar job, ya samu wani aiki na manyan mutane sosai, a ɗauke shi a aiki a NNPC wannan fa, ya kasance shine minista a ma'aikata kaza, ya kasance shine kamishina a wuri kaza, ya kasance shine kaza da kaza, shine ɗan kasuwa kaza da kaza, ya zama waye waye. Shine kawai himma iyayenmu a yau kan 'ya'yansu kullum dare da rana kan wannan ne. Yaro kullum mai da hankali ake mai karatun boko, wanda ba laifi ba ne. Boko sosai ya zama wajibi ga al'ummar musulmi su yi karatun boko a wannan zamanin, amma bai kamata ba, wannan aibi ne a ce ka kau da kai game da littafin Allah da ilimin addinin Allah, ka mai da hankali kan ilimin zamani. Wannan kaskanci ne cikin rayuwarka, domin kai musulmi ne. Su wa'yancan da ke kafirai ne, kaga suna mai da hankali kan karatunka ne? Ba sa yi gabaki ɗaya. Game da addinin ka ne ko ilimin addinin ku, ba sa yi gabaki ɗaya, tare da cewa addinin mutum daga cikin shi ne aka tatsa duk waɗannan ilimukan gabaki ɗayansu. Wannan shine gaskiya. A cikin addinin mu ne, a cikin Qur'ani ne, a cikin sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka tatsa waɗannan ilimukan gabaki ɗayansu. Tun daga ilimi na geography ne wannan fa, kowane irin ilimi gabaki ɗayan shi wannan fa an tatso shi ne a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Wata formula ce da aka fi so a kai kaza da kaza, zaka cimma me magabatan musulunci su suka yi wannan gabaki ɗayansu, wa'inda mai gogaggu ne a cikin Alƙur'ani, masana ne cikin hadisan manzon Allah, masana ne a cikin harshen Larabci. Zaka cimma kullum himma mu shine mutum zai iya kashe kuɗaɗe wannan fa, he can spend a lot of money saboda ɗan shi, saboda 'ya'yan shi su iya yaren Larabci, lugal Ingiliziya, yare na Larabci, abin nan na Turanci wannan fa, dan su yi mai yare na Turanci wannan. Zaka cimma wannan fa mai bayan karatun da ake a makarantar boko, akwai wani extra lesson da ake a cikin makaranta ko kuma a cikin gida, a biya kuɗaɗe sosai saboda me? Ɗan shi ya waye gari ko ita ta waye gari ko ƴan ɗanta ya waye gari yayi samu malaka wannan fa mai lugawiyya ta yaren mai yaren abin nan Turanci wannan fa. Amma lugatul Arabiyya fa babu wannan gabaki ɗaya. Yaren Larabci shi wannan ba a ma magana kan shi. In ka tara 'ya'yan musulmi da yawa wannan fa karan kansu, ka samu unguwa ƙwara ɗaya, in samari sun kai 1000 cikinta, kafin ka samu saurayi ƙwara ɗaya ko ka samu budurwa ƙwara ɗaya da take jin yaren Larabci wannan fa, la ilaha illallah, abin da wahala yake sosai. Me yake damun mu ne cikin rayuwa? Kan mai da hankali kawai kan rayuwa wannan fa ta duniya ba shine gidan tabbata ba wannan fa. So mutane sun mai da hankali kan wannan kullum, a tsaya a iya wannan yaren, a iya wannan ilimin, a iya wannan gabaki ɗaya, a koya mana yaren lissafi, a yi waye waye. To shi mai da ya kawo da hankalinmu gabaki ɗaya game da neman ilimin addini da kuma neman ilimi na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma dan ai da kuma aiki dan tara dukiya, shi ya ɗauke mana hankali gabaki ɗaya. Kullum a tara dukiya saboda kada ya bar iyalin shi a cikin talauci. Ya manta Allah shi yake azurtawa. Daman ba kai kake azurta 'ya'yanka ba, Allah shi yake yi. Kake ciyar da su, kake komai. Ka auna ka gani, kai ka san tabbas ciyar da iyali da komai wannan ka san aikin Allah ne, wallahi ba ka iya ba. Allah shi kaɗai yake da iko kan wannan gabaki ɗaya. Ba wanda yake da iko kan wannan in bancin Allah Maɗaukakin Sarki. So kan tara dukiya ya ɗauke maka hankali a wuni wut, kana ta aiki gajiye, dare yayi ai dole sai bacci saboda ka gaji. Da safe, tun da safe ka fita ka je wurin aiki, ka je kasuwa, ka je ina can kasuwa, babu ambaton Allah, babu salati ga manzon Allah. Sallan ma cikin ganin dama kake yin sallah, sallan ma cikin son zuciya kake yin sallah. Babu wanda ya koya maka wannan sallah. Kawai kaga mutane suna yi, zaka zo ka bi su kawai kai sallar fa. Fatiha ake karanta, ita ce kadai, shikenan ka karanta Fatiha, sai sura kuma. Kai ruku'i ka meke, cikin ruku'i mai ake faɗi? Abin da ranka ya baka, ganin dama ka shi kake faɗi a cikin ruku'i. La ilaha illallah. A cikin sujuda kana fa abin da ranka yake buƙata, ba abin da manzon Allah ya koya ba. Abubuwa da yawa sosai a cikin wannan halin fa. Shine abin da yake ɗauke mana hankali cikin rayuwarmu. Ballantana a zo da misali a ce a ɗauka a koma ga sauran ibadodi ga baki ɗayansu, babu wannan. Idan dare yayi ka dawo wurin aiki ka gaji sosai wannan fa, dole sai me? Sai bacci. Baccin da idan ka fara yi kuma babu ka babu miƙewa cikin dare, balantana a ce kai karatun Qur'ani ko kai wani zikiri ko kai sallah a cikin dare, babu gabaki da. Kuma idan safiya ta waye, aikin jiya shi za a koma kan shi. Ba za ka tsaya kai ma rayuwarka hisabi ba, ba za ka tsaya ka dinga duba ayyukan ka da suka ɓace ba, balantana ka istighfari ga Allah ba. Haka za ka zo cikin ruɗani, cikin gafla, cikin halaka, fars ɗaya mutuwa ta zo maka, ka ɓata lokacinka a banza da wofi.
Baka da lokacin gyarawa. Damar da Allah ya baka baka yi amfani da ita ba. Kana fatan rabbahu rji'in, Allah ya mai da kai a cikin duniya, la'allaka ta'mala amalan salihan fi ma tarakt, dan ka gyara aiki na kware cikin abin da kai saka cikin rayuwarka. Amma Allah ba zai baka wannan damar ba. Zaka dai je wurin Allah, kana so ko baka so, da ƙarfi za a ja ka wannan ka je wurin Allah madaukakin sarki, kuma amma hisabi ƙarshe a tura ka a cikin jahannama. Wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Allah ka shirye da mu. Sai malam yake cewa faqad talaba minni ba'd al-a'izza'i bi munasabati wafati ihda qaribatihi yawm al-jum'ati al-waqi' fi 11 min rabi' al-akhir sanat 73 wa 7 wa 3 wa alf min al-hijra. Sai yake cewa faqad talaba minni ba'd al-a'izza'i, sai ɗaya daga cikin sashin mutanen kirki wannan fa ma'abuta alkhairi ya nema a wurina ni Albani bi munasabati wafati ihda qaribatihi, saboda munasabat rasuwar ɗaya daga cikin ƴan uwan shi mata da ta rasu yawmal juma'ati, a ran juma'a, alwaqi'i, wanda ya faru fi 11 ga watan Rabi'ul Akhir shekara ta 1373 na hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nema a wurina an ada'a risalatan mukhtasaratan fi adabil janaiz fil Islam, da in aikata mushi, in azamai wani ɗan takaitaccen rubutu a cikin ladubba na harkar gawa a cikin musulunci. Liyaquma huwa, saboda shi ya tsayu, aw ghayruhu, ko kuma waninsa, bi tab'iha, da buga wannan littafin, wa tawzi'iha, da kuma rarraba shi, alal mujtami'ina litta'ziya, ga waɗanda suka taru don yin ta'aziyya, fi ayyamiha almu'tadati indahum, a cikin kwanukan da suka saba su a can wurin saurin ta'aziyya. Duk wanda ya zo wurin ta'aziyya sai a bashi littafin ya je gida ya karanta, saboda ya taimake shi game da hukunci, ya san dubban da harkar gawa da hukunci hukuncinta. Domin hatta da wannan zamanin muna da nisa sosai game da harkar shari'ar manzon Allah cikin sha'anin gawa. Allah ka shirya da mu. Sai malam ya ce mughtaniman fursata ijtima'ihim, saboda ganimantuwa, ribantuwa da damar taruwan mutane, li ta'rifihim bi sunnati nabiyihim, domin sanar da su sunnan annabinsu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta yastannu biha, har ya kasance su ma suna sunnantuwa da sunnar manzon Allah, suna aiki da sunnar manzon Allah, wa yahtadu bi hadiha, sa'annan su samu shiriya da shiriyar manzon Allah, wa yastaniru, sa'annan su samu haske da haske, binuriha, da hasken sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a annani, sai mala ya ce tare da cewa ni Albani kuntu, na kasance, qad bashartu ta'alifa ba'd al-musannifat al-ukhra, na cuɗanya da wallafa wasu littafai kuma na daban. Duk da yake wannan fa ina cikin aikin rubuta littattafai, domin shine al'adar malam, sa'annan shine aikin da malam ya rayu tun lokacin samartaka ce, tun lokacin ƙuruciya ce, har lokacin da ya tsufa. Aikin Albani kenan. Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan shine mujaddid na wannan zamani na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka cimma wani littafi bayo na hadisi ko na fiqh ne, in dai ya kasance an yi shi kan sunnar manzon Allah, sai face kaji akwai magana Albani a ciki. In ma ka ji an ce shi ya inganta wannan hadisin ko shi ya kyautata isnadin wannan hadisin. Allah ya saka mashi da alkhairi. Aikin shi dare da rana shine mai kusanto da sunnar manzon Allah zuwa ga bayin Allah. Sai malam ya ce faqad wa'adtuhu khairan, kuma tabbas na yi mai alƙawarin alkhairi, lima fi dhalika min at-ta'awuni ala ihya'is sunna, saboda abin da ke cikin wannan na taimako akan raye sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa imatatul biɗa, haka ma da matar da biɗa, kagaggen abu a cikin addinin Allah wanda baya da dalili, hujja a cikin Alqur'ani ko cikin sunnar manzon Allah. Fasara'atu, sai ne gaggawa, ila tahqiqi raghabatihi, domin tabbatar da wannan buƙatar tashi, wa injazi talabatihi, haka ma da zartar da wannan neman nashi da ya aure na. Walakin ni, sai dai ni, ma kittu ashra'i fi dalika, ban kusan shiga cikin aikin ba, ma'ana ban fara aikin ba, hatta ta bayyana li, har sai da ya bayyana a wurina, annal amra ab'adu min an yatahaqqaqa bi tilka sur'ati, al'amarin fa shi an mafi nisa da a ce a tabbatar da shi da gaggawa, ma'ana aikin ba aikin gaggawa bane shi.
Na fahimci cewa aikin wai na yin wannan rubutun ba aikin gaggawa ba ne. Wa awsa'i min an yujma'a fi risalatin tuwazza'i ala an-nas fi mithl tilka al-munasaba. Yake cewa kuma wa awsa'i, kuma shi an mafi faɗi, mafi lilwa, min an yujma'a fi risalatin, da a ce a tara wannan aikin a cikin ɗan wani takaitaccen rubutu wannan fa, tuwazza'i, wanda za a rabawa, alan nasu, ga mutane, fi mithli tilkal munasaba, a cikin irin wannan munasabat, irin wannan taron. Zalika, wannan ya kasance ne, li'anna adabal janaiz wa ahkamaha, domin ladubba na harkar gawa, wa ahkamaha, da hukunce hukuncenta, kathiratan jidda jiddan, masu yawa ne sosai. Wa qismun kabirin, sa'annan wani kashi ne, wani kaso ne mai girma, minha, daga cikinsa, min makhtalafat fiha aqwalul ulama'i, daga cikin abunda zantukan malamai suka samu saɓani a cikin shi. Wannan fa ba ƙaramin aiki ba ne, harka da ya shafi hukunce hukuncen gawa da ladubbanta a tsarin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ƙaramin aiki ba ne, saboda an samu zantutuka masu yawa a wurin malaman sunna da suka shafi wannan. Wata darabat haulahu al'ara, haka ma ra'ayoya na malamai sun kewaye sha'ani na harkar gawa da ta zo a sunnar Manzon Allah. Faminhum man yuharrimu shay'an, zaka samu akwai cikin malamai waɗanda suke haramta cewa abu kaza haramun ne cikin harkar gawa, wal akhiru bihu, sai ka samu kuni malami yana halastar da wancan abun da wancan malamin ya haramta kuma. Wa minhum man yujibu shay'an, zaka samu akwai cikin malamai wanda ya kasance suna wajabta wani abu daga ciki, wal akhiru la yujizuhu, zaka samu kuma wani malami kuma baya halastar da shi, baya wajabtar da shi wannan fa. Wa minhum man yarahu sunna, zaka samu akwai cikin malamai waɗanda ke ganin wani al'amari na harkar gawa kuma sunna ce, wa akhiru yarahu biɗa, kuma zaka samu cikin malamai akwai wanda yake ganin kuma wancan al'amarin da ake gani sunna matsayin biɗa ne. Wa hakaza, da dai sauran al'amura na malamai da suke faɗi. Wannan fa al'amari ne na ilimi. Kama huwa sha'an fi kathirin min al-masail al-ukhra, kama yadda yake shine sha'ani a cikin abubuwa da yawa, matsaloli da yawa na addinin Musulunci. Haka za ka samu fi akthar abwab shari'a, musamman ma a cikin mafi yawan babuka na shari'a addinin Musulunci. Misdaqan liqaulihi ta'ala, wannan yana gasganta faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba suna saɓani, illa man rahima rabbuk, sai fa wanda ubangijin kai mashi jin kai. Allah ka samu daga cikin su. Wannan a Suratul Hud aya ta 118. To shi yasa littafin ya kasance ban yi shi cikin gaggawa ba, saboda yana buƙatar karatu da kuma bincike wannan fa na ilimi. Lidhalika, a dalilin wannan ne, kana labudda, ya kasance babu makawa, qabla kulli shay'in, a gabanin dukkan komai, min jam'i mufradati masaila, game da tara mufradati masaila, ɗaiɗaikun matsaloli na aljana'iz, harkar jana'iz, gawa, thumma dirasatuha, sa'annan darasin shi wannan fa, ayi darasin ta dirasatan daqiqa, darasi wannan fa mai zurfi, wa tatabbu'i adillatal mukhtalif alaiha minhu, haka ma da bibiyar dalilan abubuwan da aka yi saɓani a ciki, wa naqdaha, da kuma warware wa'annan abubuwan da aka yi saɓani, ala dawi ilmai usul hadith wa usul fiqh, akan haske na ilmomin nan guda biyu: ilimi na usul hadith, asalin ilimin hadisi, yadda ake gane wannan ya inganta da wannan bai inganta ba, yadda ake gane hadisin da ake hujja da shi da wanda ba a hujja da shi, yadda ake gane hadisin da ya kasance na ƙarya ne da hadisin da ya kasance kuma mai rauni ne. Wa usul fiqh, da kuma ilimi na usul fiqh, shine sanin yadda ake istinbadi, zaƙul hukunce hukunce na addinin Musulunci, wa ikhtiyarir rajih minha, da kuma zaɓin abin da rinjaya, mafi rinjaye a cikin wa'annan matsalolin, duna ayyi tahayyuzin li madhhabin mu'ayyanin, ba tare da jingina da wata mazhaba mu'ayyana ba, a ce wannan fa an yi shi ne kan mazhabin Malikiyya ko Shafi'iyya ko Hanafiyya ko Hanbaliyya, aw ta'assurin, ko kuma tasirantuwa, bi'adatin, da wata al'ada, saitarat, wadda ta yi saitara, ta yi katutu, hatta sarat ka annaha dinin yajibu an yuttaba, sai da ta kasance kamar addini ne da ya zama wajibi a bita.
Wannan aikin ya kasance dole na buƙatar wannan bincike mai zurfi, saboda a fissan maka, a tace maka, a tankaɗe maka, a rere maka abin da ya inganta kaɗai a cikin sunnar Annabi Muhammad, ba tare da an jingina ga wata mazhaba ba, kaɗai abin da ya kasance mai ingantacce daga manzon Allah. Wa mimma la yakhfa ala ahli al-ilm alladhina marasu at-ta'alif, ya ce yana daga cikin abin da bai bayuwa akan ma'abuta ilimi waɗanda suka yi abun nan sun ka yi abun nan cuɗani game da harkar ta'alif, wallafe-wallafe littafai, anna tahqiqa mithla hadha al-amal, haƙiƙa tabbatar da irin wannan aikin. Duk malamin da ya kasance marubuci ne ya san abin da ake nufi rubutu na addini wannan fa. Ka tsaya ka yi rubutu kan wata matsala ko rubuta wani littafi, babu ko shakka ya san wannan aikin ba mai sauƙi ba ne, aiki ne mai girma sosai. Ko da ce a tsaya a baka dama ne ka tsaya ka je ka yi bincike kan wata matsala ta ilimi wannan fa, ka yi feji 10 a cikinta, ka je ka yi bincike cikin littattafai mabambanta, ba ƙaramin aiki ba ne. Ballantana a ce maka littafi ɗaya wannan karin kanshi, ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Su wa'inda ke wannan aikin sun san aiki ne mai girma. Tsaya rubuta littafin ba ƙaramin aiki ba ne. Ya tatallabu sa'in hathithan, yana buƙatar tafiya wannan fa mai baya buƙatar tafiya hathithan ta gaggawa, wa juhudan balighan, da kuma ƙoƙari wannan wanda ya kai matuƙa, wa sabran jamilan, da haƙuri mai kyau kyakkyawa, wa zamanan madidan, da kuma lokaci mai nisa. Irin wannan aikin na rubutu littafi wannan ko rubuce-rubuce yana buƙatar gogewa da ilimi da haƙuri da naci sosai wannan fa, da ɗaukar lokaci. Domin ba kowa yake da ilimi, ba kowa yake da iko, ba kowa yake da haƙurin tsayawa rubutun littattafan addinin musulunci ba. Allah ka saka wa marubuta na addinin musulunci da alkhairi, domin ba ƙaramin alkhairi da ƙoƙari suke cikin rayuwarsu ba. Ko tsayawa karatu kaɗai wannan aiki ne, ballantana sai ka tsaya ka karanta littafi wannan fa, ka yi bincike, ka yi nota cikin littattafai ilmuka da yawa, ilimi na Ƙur'ani wannan fa, duk abin da shafe shi, tafsiri ne wannan fa, da ilimin tafsirin karan kanshi, ruwayoyi ne karan kansu wannan fa, da yadda ake tafsirin ne da komai ga baki ɗaya wannan fa, da sanin nasikh da mansukh na ayoyi da sauransu, abubuwa da yawa cikin wannan. Ka dawo cikin sunnar Manzon Allah, wa'annan dai ulumul ala mutum ya san su, ilimin hadisi, ilimin usul fiqh, ilimi na larabci wannan karan kanshi, tun daga adab, lugha, nahwu, sarf, balagha wannan fa, mantiq, ka tara ilimuka da yawa wannan karin kansu. So bayan ka tara ilimuka fa, mutum ka je ka yawo, ka hana ma idon ka bacci, ka hana ma jikinka hutu wannan, domin shi ilimi suke cewa annal ilma la yastata'i bi rahatil jism, ilimi ba a samun shi da hutun jiki, ba a samun ilimi da hutun jiki. Duk wanda yake son samun ilimin addini dole sai ya gaji da jikin shi, dole sai ya gaji da rayuwar shi, dole sai wannan aljihunka wannan ya taɓu, jikinka wannan fami ya jigatu sosai wannan fa. Idan dai ya kasance dan duniya wannan suna wahal da kansu wurin samun duniya, to ya kake tamani wurin ilimin addinin musulunci fa wannan fa? Kadiba yan boko ya suke wahala ne kan karatun boko wannan fa, ya hana maka shi bacci wannan karin kanshi, sai tahajjudi da littattafai da fefofi wannan fa, karatu ake dare da rana, da handouts ake dare da rana wannan fa, materials karatu ake yi saboda me? A samu a passing examination. So ina ga wannan ilimin addinin musulunci fa wannan fa. Shi yasa zaka cimma ka ji cikin malamai magabatan musulunci, ka ji an ce wannan malamin ya yi karatu kusan wurin malamai 2000, wani ya yi karatu kusan wurin malamai 10,000. Sai ka ce ta ya za a yi wannan ya yiwu malami 10,000 fa? Wallahi gaskiya ne, ba ƙarya ba ce, ba tatsuniya ba ce, gaskiya ce wannan fa, saboda su himma su ba irin tamu ba ce wannan fa. Sannan sai ka ji an ce maka malami wannan karan kanshi yana ɗalibai sun kai dubu nawa karan kansu. La hawla wala quwwata illa billah. Aikin yana buƙatar naci sosai. Allah ka shigar da mu. Sannan bayan wannan karatun na littattafai wannan, bayan ka je kayo ilimuka na addini ka san sosai ulumul ala, sannan kuma sai tsaya bincike, kai ne cikin wannan littafin, kai ne sai wannan littafin, kai ne sai wannan littafin. Sai ka ce malami wannan fami ya sayar da kayan jikin shi, ya sayar da gonaki ne, ya sayar da shagon shi, ya sayar da dabbobin shi, saboda me? Sai littafai. A kawo mashi garge kusan 100 wannan fa na raƙumma, saboda me? Sai littafai wannan fami ya sayar da su ga baki ɗaya saboda ya sai littafai. Saboda su me? Shine ƙa'ida a wurinsu shine walau qad dhuqta min halwahu ta'iman la atharta at-ta'alluma wa shahatta. In dai ka ɗanɗani zaƙin ilimi wannan fa, to duk duniya sai ka fifita neman ilimi da karatun shi wannan fa fiye da komai a cikin rayuwarka. Wannan shine ƙa'ida. Ilimi wannan wanda ya san daɗin shi wannan fa, to ba zai samu kasala ba, rafkana, nauyin jiki kan neman ilimin ba ko da da sakan ɗaya cikin rayuwarsa. Dare da rana shawagi zai dinga yi kan neman ilimin addinin musulunci.
Saboda shine abin da ke kusantar da kai zuwa ga Allah. Zaka san Allah, ƙara ƙoƙari wurin ibada, kana karatu, kana bincike, kana ganin rayuwar manzon Allah da annabawan Allah da sabon manzon Allah da manya-manyan malamai, ya suka rayu cikin duniya, ya suka ci gaba, ya suka ci nasara wannan fa ƙarshe har suka samu Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su kuma ya sanya su a cikin aljannar firdausi. Wannan sai da wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne wannan fa, muzun aiki ne. Shi yasa malamai ba ƙanana ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan malaman addini gabaki ɗayansu. Allah ka saka musu da alkhairi. Mutuwan malami ba ƙaramin musiba bace wallahi. Gara a samu mutum 10,000 su mutu a cikin ƙasa wannan fa, da a samu malami ƙwara ɗaya mutu. La'anna mautal alim musibatun idma. Mutuwar malami ƙwara ɗaya wannan fa, wallahi musiba ce mai girma sosai wannan fa. Tammatun kubra, bala'i ne mai girma cikin rayuwa wannan fa. Domin shi malami wannan fa me shi ke gyara maka ruhinka. Shi yasa malamai suke cewa malami wannan fa me ya fi mahaifi, ya fi mahaifiya ga baki da. Domin shi mahaifinka wannan, mahaifiyarka wannan karan kansu malamanka ne na me, na jikinka, ya za a yi ka ci, ya za a yi ka sha. Amma shi malami shi ke gyara maka ruhinka, ya koyar da kai abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah, ya koyar da kai abin da zai saka shiga cikin aljanna. Allah ka saka malamu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi, kuma Allah ka ji kansu, kai musu rahama, Allah ya kai haske a cikin kaburburan su. Allah ka saka musu da alkhairi. Wannan aikin da suka yi, Allah ka karɓe su gabaki ɗaya. So aikin ilimin addinin musulunci, rubuce rubucen littafai, ba ƙaramin aiki ba ne wannan fa. Shi yasa zaka cimma malami ya rubuta littafi kwara ɗaya wannan karin kashi, sai ka cimma ya yi amfani da littattafai kusan littafi dubu nawa saboda bincike kan wannan abun. Idan ka cimma hatta da waɗannan malamai da suka rubutu kan sunnar Manzon Allah, tun daga irin Imam Bukhari wannan fa, su Muslim, su waye, zaka cimma sun ɗauki kusan shekaru masu yawa wurin tara wa'annan hadisan da ke cikin Sahih Bukhari, Muslim shi ma karan kashi, da sauran malamai gabaki ɗayansu. Shekaru aru aru wannan fa karan kansu, shekara 10, shekara nawa yana ta yawo daga wannan gari, daga wannan ƙasa, kuma ƙasa fa wannan fa. Saboda lokacin su babu irin wannan cigaban da aka samu yanzu. Sai yasa da a ce su suka samu irin wannan lokacin namu, irin wannan cigaban, da aikin da za su yi ga addinin musulunci ya fi ƙarfin hankalinka, ya fi ƙarfin tunaninka wallahi. Ya kake tamani lokacin su da alƙalami ne ake sa fa wannan fa, a tsaya a yi rubutu. Amma yanzu fa mu ga biro, ga printer, ga typer, ga abubuwa kala kala wannan karan kansu fa. Kawai za a sa ni cikin net wannan fami, kama faɗi cikin bakinka, ana recording, ana gyarawa, a fidda shi matsayin mai littafi ga baki ɗaya. La hawla wala quwwata illa billah. Rahimallahu ulama'ana, Allah ka ji kan malaman mu gabaki ɗayan su. So sannan sai ka cimma ga wannan ma masu sharhi littafin su ma karin kansu, ka cimma wannan malamin saboda bayanin hadisi kwara ɗaya ne manzon Allah ko littafi na hadisi ya ba da kusan shekara 20 da kusan nawa ko shekara 50 yana sharhi ga wannan littafin. Kaga rubutun addinin musulunci ba ƙaramin aiki ba ne. Duk da wannan fa ga rubutun ana yi fa na littafai, sannan ga harkar karantarsuwa, ga harkar wa'azi da da'awa. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Babu ko shakka sun fifita wannan ne saboda me? Sun san alkhairin da ke cikin shi. Domin wanda ya san muhimmancin abu shi kaɗai ne wanda baya jin damuwa kan komai ya kashe wurin samun wani abin cikin rayuwarsa. Duk wanda ya san muhimmancin abu to bai damuwa kan komai ya kashe a cikin shiga baki ɗaya. Wannan shine ƙa'ida. Ba su damu kan wannan ba saboda sun san me? Lada tana wurin Allah Maɗaukakin sarki, sun san alkhairin da ke cikin wannan. Kullum suna samun lada, ga addu'an mala'ikun Allah, ga addu'a tsuntsaye wannan karin kansu, neman gafara ake musu dare da rana malaman addinin musulunci. Ga suna samun lada ta aikin hajji dare da rana wannan karin kansu, ba wuri ɗaya ba wannan fa. Ka cimma malami ƙwara ɗaya je kusan makarantun ne kusan ƙwara nawa, ga wuni makaranta 12, wani ga wuni kusan makaranta 30 yake zuwa wurin malamai mabambanta wannan fa. Ya ɗauko ilimuka kala kala wurin malamai, bai wannan masallacin, bai wannan masallacin, bai wannan masallacin. So ka diba ga tsarin sunnar Annabi Muhammad, akwai hadisi ingantacce daga manzon Allah da cewa duk wanda ya safko zuwa wani masallaci ya je da niyyar koyas da ilimi ko ya nemi ilimi, sai face an rubuta mashi lada aikin hajji, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa babu wani kasuwanci da ya kai neman ilimin addinin musulunci da kuma koyar da ilimin addinin musulunci, koyar da Qur'ani da koyar da sunnar Manzon Allah. Allah ka matar da mu akan wannan aikin, kuma ka samu ikhlasi a cikin shi, ka ƙara mana ƙarfin imani da haƙuri da juriya a cikin wannan aikin. Malam yake cewa wa ba'da injazihi, Bayan na zartar mashi da wannan, yumkinu ta'alifin risalatul matluba, sai na lura da cewa bayan na tsaya na yi tunani kan wannan abubuwan gabaki ɗaya, na lura da irin wahalar da ke ciki, sai na gane cewa yumkinu, yana yiwuwa, it is possible, ta'alifin risalatul matluba, wallafa wannan takaitaccen littafin da ya nema, da aka nema, bi suratin, da wata irin sura, tatma'innu ilaiha nafsu, wadda rayuwa za ta samu nutsuwa zuwa gare shi, wa yanshrah lahu sadr, haka ma ƙirji zai samu buɗaɗa, zai samu jin daɗi a dalilin karatun littafin, wa ya'zum biha nafa', sa'annan amfani zai girmama a wurin aikata wannan littafin. Lidhalika, a dalilin wannan ne, faqad dhakartu lil akhi al mushar ilayhi, na ambata ma dan uwan nan da na yi nuni zuwa gare shi ɗazu, khulasata hadha, takaita wannan, mu'tadiran, ina mai kawo uzuri da hanzari a cikin wannan. Faqabila udhri, sai karɓi uzurina. Jazahullahu khairan, malamai addu'a ya ce Allah ya saka mashi da alkhairi, domin Annabi Muhammad ya ce duk wanda aka mashi alkhairi wani aiki, sai ya ce ma wanda ya mai wannan aikin jazakallahu khairan, faqad ablagha fi thana, ya kai matuƙa a wurin yabo wannan fa. Idan ma wani ya ma alkhairi ka ce jazakallahu khairan, wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakinahu, sai dai shi, ada, ya dawo, ya tulubu minni shuru'a fi hadha al'amal, yana nema a wurina cewa dan Allah in fara wannan aikin, wa haddani alaihi, kuma ya kwadaitar da ni game da wannan aikin, wa balagha fihi, ya kai matuƙa da ya matsa min sosai dan Allah in wannan rubutun, rajiyan minhu khairan kathiran, ina mai neman samun alkhairi mai yawa daga wurin shi. Fastakhartu Allah ta'ala, sai na nemi zaɓin Allah madaukakin sarki a cikin wannan aiki. Shi yasa komai zaka yi ana so ka istikhara, ka ba Allah zaɓi. Zaɓin Allah fi kowane zaɓi a cikin duniya. Wankabbtu ala dirasa, ni ko sai na mai da hankali kan darasi ko da yaushe, bincike, in faɗi wannan littafin, shiga wannan, kari wannan, buɗe wannan, karanta wannan, binciko wannan, dare da rana. Wal muraja'a, haka ma da muraja'a littafai wannan fa, shiga nake littafai karatu dare da rana, bani cikin wannan, bani cikin wannan, bani cikin wannan, karatu kawai dare da rana. Saboda me? Ya ji aikin alkhairi, ya ji aikin samun aljanna, ya ji aikin da zai samu sadaqatu jariya, ko da baya a cikin duniya ya san Allah zai dinga bashi lada ko da baya rayu gaba ki ɗaya. Sannan wannan abin zai dinga cin mishi a cikin account ɗin aikin shi a gobe kiyama. Qurabata thalathata ashhur, kusan wata 3 na ɗauka ina wannan aikin. Kadiba fa, rubutun wannan littafin kusan fa da bincike da abubuwa karan kansu kusan wata 3 yake yana dirasa, yana ta bincike, yana ta muraja'a kusan wata 3. La hawla wala quwwata illa billah. Rahimahullahu ta'ala. Yace a'malu fiha laylan naharan, ina ta aiki a cikin wannan cikin dare da wuni, illa ma la budda minhu min al'amali fi mihnati, sai dai abin da ba makawa a cikin shi na aiki saboda buƙata ta wannan ta rayuwa. Nakan je irin wurin aiki na wannan fa, saboda malam ya kasance yana gyaran agogo yake yi, agogo yake gyara cikin rayuwarsa wannan fa, Allah ya ji kanshi mishi rahama, da shi yake samu yakan dan ci wannan fa abin da Allah ya azurta shi rayuwarsa. Wan nawmi alladhi la ghina anhu li rahati jismi, kuma ya ce sai in bancin da ya kasance bacci wannan da ba makawa game da yin shi saboda samun hutu na jiki na wannan fa. Hatta tamakkantu min i'dadi hadha alkitab, har sai da na samu tsayuwa wurin shirya wannan littafin, alladhi bayna dil qari alkarim, wanda yake gaban makaranci mai girma mai daraja. Walaqad kana yatatallabu min alwaqti akthar mimma qaddara la, kuma tabbas wannan aikin ya kasance yana neman aiki, yana neman lokaci fiye da lokacin da aka kaddarta mishi. Wannan fa aiki ne mai girma sosai. Laula anna qisman kabiran min masailihi wa ahadithihi qad kana muhaqqaqan indi fi ba'd as-sanifi, ya ce in bancin da ya kasance wani sashi mai girma daga cikin matsalolin wannan aikin da matsalolin da ke cikin wannan matsalar da kuma hadisan da ke cikinsu sun kasance an tabbatar da su wannan fa abin nan a wurina, abin nan fi ba'da tasanifi, a cikin sashen wallafe-wallafe na, to shi kamin sauƙi, saboda akwai wasu littafai da na rubuta wannan fa abin ya min sauƙi sosai wurin su a dalilin wannan aikin karan kanshi. To sai ƙara bani sauƙi cikin ikon Allah wurin tafiyar da aikin wannan littafin da kuma yin shi cikin aminci lafiya ƙalau. Walidhalika, a dalilin wannan ne, tarani, kake gani na, uhilu alaiha fi ba'd al-mawatin minhu, Ina ƙoƙari sosai game da wannan aikin fa a sashin wasu wurare daga cikin shi. Bisa ga wannan, wala qad hawaltu, tabbas na dage, an na yi ƙoƙari, an astaqsiya fihi kulla ma lahu alaqatun bi mawdu'ihi min al-masail allati laha dalil min al-kitab was sunnah. Na dage sosai ƙoƙarin jawo sawa alaka ga wannan mawdu'in, wannan topic na mas'alolin da ya kasance suna da dalili a cikin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar ya ba da hujjarta, wannan hadisin ya ba da hujjar shi. Wa aradtu amma kana musnidatuhu mujarrad ra'ayi, kuma na kau da kai ga abin da ya kasance majingina ce kawai tsantsan ra'ayi ne wannan fa. Na jaye duk wani ra'ayi, na tsaya kan dalili ingantacce na Qur'ani da sunnar Manzon Allah. Li'anna al-mawdu'a ta'abbudiyyun mahdun, domin wannan topic, wannan mawdu'in na harkar jana'iza harka ce ta bauta Allah madaukakin sarki tsantsa, ba buƙatar ra'ayi. La majala lil qiyas fihi, babu wani fage, babu wani wurin da zai kasancewa ai qiyasi a cikin shi. Illa ma la budda minhu min al-qiyas al-jalli, sai abin da ya kasance babu makawa gare shi na qiyasi wanda ya kasance bayyananne a cikin wannan fa. Bisa ga wannan, malam ya ƙoƙarin aikata wannan. Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin rayuwar mu, gafarta mana kurakuran mu. Anan za mu dakata, ya ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.